Shugaban ƙasar Amerika ya fito ya tabbatar da cewa zai yaƙi Jamhuriyar Musulunci ta Iran idan har bata ajiye makamanta ta yi saranda ba, ta daina kai hare-hare ƙasar mamaya. Abin da ke so ku gane jama'a, duk yanda za a yi, duk irin surutun da Trump zai yi, wallahi ba zai iya yaƙar Iran ba. Duk irin surutun da zai yi, wallahi ba zai iya yaƙar Iran ba. Saboda shi ya tabbatar da cewa idan ya shiga wannan faɗan, to fa abin da zai biyo baya wallahi sai ya yi ihu. Gwara duk masifar da za ta biyo baya ta ƙare akan ƙasar mamaya, amma ba akan shi ba. Saboda ko banza ko da ma ba a yi tunanin cewa duk dan na ga Kim Jong Un, shugaban Koriya ta Arewa, ya fito ya yi bayani ɗazu, ya yi bayani a cikin ɓacin rai, ya ce zai iya ya ce zai yana shirye da ya taimaka wa Jamhuriyar Musulunci wajen kare kanta a yaƙin ƙasar Amerika. Kuma haka na ga Baba Putin, haka na ga shugaban Rasha. To ƙasar Iran fa har yanzu bata buƙaci ko mutum ɗaya daga cikin wa'annan ƙasashen da suke ƙoƙarin su ga sun taimaka mata ba, bata buƙaci ko mutum ɗaya akan ya taimaka mata fa. Asali ma ita tana nuna cewa za ta iya ita kaɗai, za ta iya yaƙar ƙasar Amerika ita kaɗai. Kuma daman idan kuka ga dukan da take wa ƙasar Yahudu, ba wai tana dukan ƙasar Yahudu domin ƙasar Yahudu ta taɓo ta ba ne, a tana dukan ƙasar Yahudu ne domin idan ƙasar Amerika ta ji haushi ta shiga, domin ta fito mata da abin da ba ta yi tunani ba. Su fa wa'annan Turawan suna amfani da hankali ne, kuma suna amfani da abin da suke gani da idonsu ne. Ni na tabbatar da cewa duk irin runtsin da suka yi, sun yi faɗa da Putin ko, to faɗan da suka yi da Putin, sun gano lagon Putin, sun gano makaman Putin, sun gano duk wani abin da Putin ya kirkira. Shi yasa wani lokaci za ga suna kai masa hari ma suna samun nasara. Amma fa jama'a, har yanzu Jamhuriyar Musulunci a kullun ƙara ruguza musu nazarin su take, a kullun ƙara ruguza musu tunanin su take, a kullun fito da maka. Yau idan ta fito musu da makami ɗaya, kafin ba su gama nazarin na yau ba, na gobe kuma za ta fito musu da shi. Kuma su da kansu sun tabbatar da cewa duk makamin da Jamhuriyar Musulunci ta fito da shi ƙwaya ɗaya, to tana da irin shi 10, tana da wanda ya fi shi 10. Yau idan ta fito da Fatah 1, tana da Fatah har 8. Idan ta fito da hypersonic missile, idan ta fito da air defense na wanda yake kare sararin samaniyanta, to tana da wanda ya fi wannan har sau 10. Kar ku manta, duk wannan rintsin da ake fa, sun yi amfani da dukkan jiragen da suke tunanin za su yi amfani da shi, amma har yanzu ba su ratsa sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci ba, har yanzu, har yanzu. Kuma na san da yawan mutane su dinga cewa watakila ko za su shigo da kafa ne ko kuma za su fito. To duk wani makami da ƙasar America take ji da shi, ta tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci tana da wanda ya fi shi, kuma tana da abin da zai bige shi. Yanzu jirgi ɗaya ne ya rage wa America ba ta yi amfani da shi ba a ɗan wannan kwana 6n da aka fara, shine B2 bomber. Shi kaɗai ne ya rage, shi ma kuma da ta sake shi, da yanzu Jamhuriyar Musulunci ta dake shi, ta dake shi, ya riga ya faɗi. Mutane za su yi dinga magana cewa wai ai akwai nukiliya. To bari ku jin gaya muku, Jamhuriyar Musulunci ba wai tunanin ta nukiliya ba. Nukiliya ba sai an harbo shi zai zo ba, ko kuma ba sai an ɗora shi a jirgi ba ne zai zo setin ƙasa ya harba. To sararin samaniya a rufe yake, kuma duk wani makamin da suke gadara da shi yana da hatsaribanci, sun gwada shi bai ratsa ba. Idan ya taso, wallahi tana da makamin da kafin ya fito a ƙasar za ta danna shi. Shi yasa har gobe duk wannan ƙasashen da kuke ji, su China, su waye da su waye, da suke cewa za su taimaka, za su yi waye, har yanzu Jamhuriyar Musulunci ba ta fito ta nuna duniya cewa tana buƙatar su ba. Idan ba ku manta ba, shugaban ƙasar Rasha ya fito ya tabbatar da cewa ma zai ba su taimakon air defense, amma abin har yanzu Jamhuriyar Musulunci ba ta karɓa ba. Saboda haka ita American tana da hankali, ta tabbatar da cewa fa yanzu idan ta sake ta shiga, to ƙasar Iran ce gaba ɗaya za ta kai su a ƙasa. Me ma'ana za ta kai su a ƙasa? Suna tunanin cewa ba wai tunanin sauran ƙawayen su Rasha, su China ne da su North Korea ne suke tunanin cewa su shigo ba, a suna tunanin cewa idan suka ce za su mata rubdugu, wallahi dan hakin da ka raina ne zai tsole maka ido. Wallahi suna ji suna gani, saboda ba su san sirrinta ba, ba su san me ta mallaka ba. Ita kuma daman ta ce ba wai ta shirya yakan ƙasar mamaya ba ne, a'a, ta shirya yakan duniya ne ga baki ɗaya. Abin da Jamhuriyar Musulunci ta faɗa kenan. Saboda ku tabbatar da cewa duk abin da za ku ji Trump yana faɗa, yana wani kakaki, wallahi ta ciki na ciki ne. In kuma ya kuskura ya kai, to wallahi lokacinsa ya riga ya ƙare, lokacinsa ya riga ya ƙare. Dan irin wannan yaƙin da ake cewa yaƙin duniya na uku na kaza kaza, wallahi ba za a yi shi irin wancan ba. Wancan ba za a yi shi ba. Wannan yaƙi za a yi shi mu ma ba mu san an yi shi ba. Za a ci nasara a kansu ne ba mu ma san an ci nasara a kansu ba, saboda ba sai an gwabza ba, ba sai da makami da makami ya haɗu ba za a wannan. To su ɗin ba za su san ana yi ba, kuma za a je a ci su da yaƙin. Kamar yadda kuka abin da yake faruwa yanzu a ƙasar mamaya, to haka zai iya faruwa a ƙasar Amerika. Saboda haka mu dai yanzu al'ummar musulmi ba abin da ya rage mana irin mu dage da addu'ar da muka sa, wanda muka yi ta cewa a yau sama da shekara 2 a dage da ita. Amma wallahi azin ƙarshen abin ya riga ya zo, sai dai kawai a ci gaba da addu'a.
Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. To wallahi jama'a, an kuma, an kuma jama'a, an kuma. Ƙasar American ta shiga yanzu kan ba magana, ta riga ta shiga. Ɗazu ɗazu nan ta tada Boxcar da B2 bomber da duk wani jirgi da take ji da shi, kusan guda biyar a cikin jiragen da take ji da su, akan za ta kai hari cikin Jamhuriyar Musulunci. Har aka nuno jiragen, gasu nan sun taso. Wallahi jama'a, Jamhuriyar Musulunci ta buge su, ta shafe su, ta yi dugu-dugu da su. Wallahi ko labarin yadda suke babu. A yanzu haka kunya ta shige su, sun fito sun ma rasa mami za su ce, sai dai su yi ta kare kare, su yi ta karyace karyace. Wasu ce sun kai, wasu ce ba su kai ba, wasu kuma su ce wai za su kai ne. To sun kai, sun kai harin, amma Jamhuriyar Musulunci ta kakkaɓe duk jiragen da ƙasar American take ji. To fa jama'a, an zo gurin, an zo gurin fa. Yanzu ne za a fara kiɗan, yanzu ne za a fara rawan fa, yanzu ne za a fara kiɗan fa. Wallahi ƙasar American ta bayyana kanta kuma ta shiga yanzu haka. Ƙasar American an babbaka mata jiragen da take ji da su, zuciyarta, garkuwarta, duk wani abin take ji da shi da akan wannan jiragen ne. Har sun fitar sanarwa za su kai hari wajen nukiliyanta, za su kai hari wajen shugaban ƙasa, za su kai hari wajen shugaban juyin juya halin Musulunci. Kai sun a yanda ma suka yi tunani za su tayar da Tehran ne ga baki ɗaya, ba abin da zai saura. Jiragen na an haɗa musu abubuwa bila adadin, har frauding suke. Ashe Jamhuriyar Musulunci ɗazu ta canza duk wani rada rata nata wanda yake kare sararin samaniya. A ɗazu ɗazu nan ta canja su. A yanzu nan suna zuwa, ko minti 4 ba su yi ba, ko tinkara sararin samaniyar ƙasar Jamhuriyar Musulunci ba su yi ba, Jamhuriyar Musulunci ta kakkaɓe su, Jamhuriyar Musulunci ta shafe su. Yanzu suna nan ciki ya ɗoru ruwa, ciki ya ɗoru ruwa. Yanzu sauran sakamakon mai da martani, mu ga ina ne Jamhuriyar Musulunci za ta kai hari. A'a, ƙasar Yahudin za ta kai? A'a, base base ɗin ƙasar American za ta kai? A'a, ƙasar American ɗin kanta, cikin American ɗin ne za ta kai? Amma dai yanzu ido ne namu, amma Jamhuriyar Musulunci ta buge jiragen da ƙasar American take ji da shi. Saboda haka jama'a, kar a manta, kar a gaji, a ci gaba da yi mata addu'a fa, a ci gaba da yi mata addu'a fa. Wallahi ba dan ta tare wannan jiragen ba, da yanzu Allah kaɗai ya san irin cikin baƙin cikin da muke, Allah kaɗai ya san irin baƙin cikin da yake damun mu, saboda ƙura a daka suka ɗauko, ƙura a daka suka ɗauko jiragen da ya fi kowanne mutunci da kima a gurinsu, jiragen da duk wasu ƙasashen duniya saboda irin wannan jiragen suke tsoron su. To yau dai Jamhuriyar Musulunci ta kawo ƙarshen su, ta kawo ƙarshen jiragen American, ta kawo ƙarshen su. Rada na Jamhuriyar Musulunci ko tinkarar sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci bai yi ba, Jamhuriyar Musulunci ta kakkaɓe wa'annan jiragen. Alhamdulillah jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu.